Da kai nake magana nake yi maka fa. Alhaji, fi sabilillahi, dan leshin nan na 50,000 ka ba mu ya gagara, wanda da ko me nace ina so ban fi ƙarfin shi a gurin ka ba, kamar an canza ka fa, ni haka nake gani fa.
Ku ku san a rayuwa mutum san da yake cikin nishaɗi ko san da yake cikin ɓacin rai ba ruwanku, kawai buƙatar ku ce a gaban ku. Da kika ce ai yanzu kuma ba da ba ne. Bari in gaya miki fa, ku tsaya fa ku yi wa kanku fa karatun mun nutsu fa.
Kuma ni Alhaji ba maganar kuɗi nake yi ba, maganar leshi nake yi.
To lesiri zan ɗauki lesir ɗin 50,000 ina baki lesiri har na 50,000. Kuɗi na fa na kasuwanci ne, ba na a kashe su ba ne ba fa.
Alhaji, kaga a waje yi kake har yanzu.
A waje? A waje?
A waje yi kake Alhaji.
Nufin ki ɗan bariki ne ni kenan ko?
Ni ban ce.
A bariki nake. Ki ga yadda kika taɓa kama ni da ita, bariki nake yi. Tun da baki da mutunci.
Gashi nan tun kan aje ko ina hali ya fara fitowa. Haka za ku yi ta shigowa kuna fita, domin ni duwawu ce, ni sai Alhaji, Alhaji sai ni.
Ya ne uwar gida. Uwar gida.
Ke da Allah rufe mana baki, ana magana ma kya za baki, ke waye bai san zaman wajen ku kuke yi ba. Saki.
Mu za ki yi wa sharri? Ni nake zaman waju? Kenan zaman dajiro nake yi da ke kenan ko? A ɗaura min aure da ke saboda ɓacin rai ki mun ƙago ki lalata aure. To bari in gaya miki tun kan ki lalata auren zan nuna miki abin da ake cewa a wajen ina yin saki, yau zan sake ki da gaske, billahi lazi na sake ta saki uku na sauƙi.
Alhaji ya haƙuri.
To ta fi nono fari sai me? Sai ƙarya kana da arziki, sai ƙarya kana da kuɗi a kamfanin atamfofi. Kuma kwasisi baka bayarwa, ce fa ne ma gagara ka yake, sai me?
Na'am, kika ce wallahi sai na ji na ƙara ƙaunar ki ma wallahi.
Ke dai ki ji tsoron Allah wallahi.
Wallahi. My dear, my husband, my husband. Waske.
Allah ya isa tsakanina da kai, kuma insha Allah sai an maka abin da aka mun, in Allah ya yarda sai an yi wa 'ya'yanka, in Allah ya yarda, Allah ya isa tsakanina da kai.
‘Ya'yan wanne? Kuma da kike cewa abin da ne za a yi wa ‘ya'yana, ba na haihuwa juya ne ni. Ba.
Maƙota.
Goggo, ki tsaya ki ji goggo. In dai magana ce ta auren nan na riga na ga aure ya tahi. Babu magana aure. Ki yi haƙuri, duk abin da kike so goggo ba abin da ba zan miki abu a duniya. Ina da kamar ki ne. Na riga na sake ta saki uku, ta ya za a gyara? Babu magana gyara. In na ce zan gyara akan wannan lamarin, zaman dajiro kenan zami da ita. Kawai a yi haƙuri. To goggo yarinyar nan ne mata riga ne mata wando ba abin da ban mata ba a rayuwa. A rama ta zo ta sha AC, ta shiga mota mai tsada, ta ci mai kyau, ta sha mai kyau, ta ɗinka mai kyau, me take so a yi mata?
Wannan gaskiya ne.
Idan mutum bai gode Allah ba sai ya gode azabarsa goggo, ki yi haƙuri.
Da Allah ka dai wannan ba magana waya ba ce. Magana ce kamata ka karasa ta a mota ko ka je a zauna da gogo. Amma kai to irin wannan waya a waya da Allah haba. Eh?
To menene ina ruwana da wani ni? Ni fa ba sirri ne da ni ba.
Ba ka da sirri.
Ba ni da sirri. In an man abu sai na yi. Ina ruwana da shi? Ni ina kwafin rayuwar wani ne? Me zan fasa faɗe? Ka can su ƙarata masu kwafar rayuwar wani.
Eh.
‘Yan ara a yafa. Na ga tsaka ma kan tsaki. Na ga tsaka ma kan tsaki. Tsakin ka ɗin wofi, me tsakin ka zai mun? In ji dudum, a dake ni, in ji duka.
Wai tsaki ma ne? Goma na dan Allah ka kale.
Ka rabu da ni, ni ya bai wa tsaki.
Kwantar da hankalin.
Me ya fi ni?
Ni na ba abin da ya fi ka.
Kuɗi ya fi ni ko me? Suna ya fi ni?
Ni ka san damuwa ta yanzu wannan gayan yana rena ma hankali. Sai an shiga cikin jama'a.
Na ce suna aka fi ni ko me?
Ba magana suna ba, jahili da yake cewa wai ba ka ɗauko wanda ake koya ma turanci ba, ina kuka tsaya turancin?
If me if you daga nan muka tsaya.
Good. Mu je kasi mana shari.
Mu je ko burata girama in
To jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda muka sani a baya, idan da mutum yana ciniki na naira miliyan 1, a waɗannan watanni da suka shuɗe da ƙyar ake yin naira 300,000. Abubuwa kullum sai daɗa taɓarɓarewa suke yi. Mun rasa menene wannan dalilin, me ya ja mana wannan?
To a dalilin haka muke so muka ga ya dace cewa a zauna a kalli waɗannan matsaloli domin mu san yadda za mu magance su a kasuwancin. Kada mu ɗauka cewa wani ne zai tsallako daga wata uwa duniya ya ce zai magance mana. Mu ne da kanmu za mu gyara.
Ci gaba Alhaji haka.
Yanzu bismillah, bismillah, bismillah. Kamar yadda nake faɗa, a yanzu za mu duba akwai matsaloli da yawa da aka rubuto mana da kuma wasu da yawa waɗanda za mu tattauna a kansu. A yanzu za mu duba dalilin da ya sa waɗannan matsaloli suka yi mana ƙatutu a kasuwancinmu. Sannan kuma za mu ba da dama a wannan gaɓar ga duk wanda yake da abin da yake nema ya tofa, wanda yake ganin shi ne makasudin waɗannan matsaloli da muke samu, sai yi magana domin a kawo gyara.
Ina da magana an ban dama.
To Alhaji Usman, bismillah.
To a gaba mu nan dai mun taso kasuwancin nan shi muka iya, kuma mun jajirce a kai har zuwa lokacin da Allah ya kawo mu wannan matsayin. To abin da ke faruwa, ni na san cewa akwai matsaloli da dama, akwai manya akwai ƙanana. To cikin manyan matsaloli nake son ɗauki abu ɗaya a magana a kai. Wannan abin kuma ba komai illa ba bakere da handama. Wato a kasuwanci a ce mutane su ɗauki dukiyarsu su baka ka sayar, amma ka cutar da su, ka ƙi ba su kuɗinsu. Haka zalika wanda za ka sayarwa shi ma ka cuce shi. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa muke samun matsaloli a harkar kamar kasuwanci. Mutane sun saba in sun juya kuɗin mutane su ɗauki kuɗi su yi tafiya ƙasashe daban-daban, su riƙa saisayen motoci suna fantamawa, na kaga yana aure-aure, wani ya saka da sauransu dai. Irin wannan matsalolin su ne matsalolin da gaskiya suka sa duk muka tsinci kanmu a wannan halin. Kuma idan ba mu gyara ba, ina tabbatar ku da cewa wallahi ba za mu ga daidai ba. Kullum a nan za mu dinga dawo.
Ba na neman damar kowa, tunda duk nan ba wanda ya ajiye ni, kuma kai ne ba za ka ga daidai ba. Kuma duk mutumin da izagi a kasuwa ya san da wanda yayi da kai ne. Duk bayanin da yake wannan habaici ike mun.
Ya ambaci sunanka? Ya ambaci sunanka? Me yasa kace haka ne?
Kamar ya bai ambaci sunana ba.
Bayani ne na kowa da kowa. Rigima ce kawai.
Dama kun fi son sa ai.
Na yi magana ne sai ya kalli wasu siffofinsa sun fada cikin irin magana da shi yasa ku ya yanke hukunci.
Siffar ka dai, siffar ka dai, wallahi siffar ka dai.
Siffar ka ce. Ina.
Siffar ka ce na ce.
Ai a nan kam baka isa ba wallahi.
Kai ka isa.
Tashi kai ma. Kai shago ne zan ƙyale ka in kai mu rashin mutunci saboda kar in yi ɗiba albarka a bakin.
Dan me za a yi?
Alai Beta, me yasa kake haka ne?
Ina ruwanku?
Me yasa kake haka ne?
Ina ruwanku?
Dalla malam kai haƙuri dalla.
Har da kai dan wada.
Banu ẹ sọ́njà rẹ kí ni tiẹ̀ ń ṣe lé? Kí ni ṣe ọ́? Kí ni ṣe ìwọ nìkan ló máa jà mí ni? Ìwọ nìkan ló máa jà mí.
Kíkẹ́ nínú ẹ̀ka fọ́dẹ̀ tán.
Kyale shi, ƙyale shi.
Ṣé o ilé ìlọpọlọ báyìí? An ci uwa kabarin yara. Ni ma da shiru.
Ẹjọ́ ìpínlẹ̀ jàre wèrè ní ẹ̀.
Ni ma da shiru an ci uwa kabarin yara.
Saboda haka ni baka saka taki ya gane ƙyale ka ba.
Me ka isa kai?
Me na sanyi?
Eh,
Kai man ka gani. In ban yi abu
In kai ka isa ka biyo ni waje.
Me ka A haba.
Ka isa eh.
Ai nan za a yi kankana so ai. Ai kai da ma ka saba zubarwa ba.
Ƙarar ka Me?
Galan galan. Ni ban iya wannan ba.
Na saba me?
Zubarwa bakin titi galan galan.
Kai kuma ka saba kwasa ba. Oho, zubar galan galan kai kuma ka saba iba.
Wannan da kai ta rage ba. Yawa.
Za a gani ƙararsa zan wannan.
Kara.
Alƙur'an ƙararsa zan Alƙur'an ƙararsa zan yi.
ba. Ka daɗe ba kai karatawa ba.
Sai na ƙone ma mota.
Mota? Yanzu zan sake siyo sabuwar ka kona wancan. Dama na san abin da ya dame ka kenan.
A ni da Allah ina so in yi magana abin da ya faru gida. Mr. Chairman.
Ya Allah, kowa ya san ta.
Ni ba haƙuri zan bayar.
Ka tafi kawai da Allah ka bi shi. Ba ma san abu.
Mr. Chairman, ina so in ba da haƙuri.
Muna zaman nan.
Kamar yaya? Ai gwanda ka bi shi kawai domin dama bakin ku a haɗe yake.
Bakin ku.
Nan da ko zo da kake mishi.
Da Allah ka magana gaskiya. Ɗan shut up, shut up.
Magana gaskiya.
Ṣé orí ẹ̀ pé?
Ka bi shi.
Na bi
Ka gaya mishi za mu maganin shi a gaban nan.
Jari na rawa, dole sai ya dan baka kaya ka sayar, dole ka dinga bin abubuwan da yake so.
Kai na yi.
Ha.
Akan sanki zan jura a ce mini koma kiri madubi na.
Amma dai gaskiya da kin rage wannan abun. Wallahi gaba ɗaya karatu nake, kin dame ni.
Mu bayyana so.
To sai ki canja guri ai in gurin bai miki ba.
To amma kuma ai ke ce kika zo kika same ni anan, ba ni na zo na same ki ba. Kin ga ke ce za ki canja guri ba ni ba.
To ni kin ji nayi wani korafi ne? Ni hakan nan ya man.
Gaskiya dai rashin komawa ki makaranta ba ƙaramin sangarta ke ba, saboda na san duk waɗannan abubuwan da ke saboda jahilci kike yin su.
Ke makaranta taki bai karanta na miki, ki gama karatun me zai tsina na miki?
To ai bari in gaya miki, babu wani ilimi da ba shi da amfani a duniya.
Sai dai naki ba shi da amfani.
Babu matsala, duk waɗannan abin da kike na san wata rana sai kin yi nadama.
Nadama? Ai ni ba zan yi nadama ba, saboda in aka tashi nadama har da suwa'i. Gwamma ma ni dan nayi sakandare.
Ke, kar ki sake nufin mahaifiyata da maganar izgilanci.
Kika nufi mahaifiyar wasu da izgilanci, ni ma wata rana ai uwa zan zama.
Gaskiya dai jahilci babban abu ne, ba zan biye miki ba.
Ke a hankali, gidan nan cike ke da jahilai.
Ni kike gaya wannan maganar? Ni kike gaya wannan maganar ko? Zan yi maganin ki.
Ai ni ba ni da magani, inda kika san cutar ajali haka ne.
Ok, haka kika ce? Haka kika ce? To shikenan.
Baby. To ina zuwa.
Ke, haka zaki fita babu hijabi?
A haka zan fita, a haka daga dama, ko kuma ki zo ki kawo min hijabin sai in sa in fita da shi.
To Allah ya shirye ki.
Maƙota.
Ah, kebi kebi.
Asi babban yarinya.
Kebi kebi. Rai kana bala'i fa.
Allah?
Wallahi.
Ai to dan na samu guri a zuciyarki na yi.
Gaskiya kan dan guri ka riga da ka same shi dan ka bin baki ko ina.
Allah, kan fa na tsaya wata wata wani ya yi da ni.
Kawar da kai kuma ai sai ka tafila. Kuma kai ne ka tafila da kanka, sai dai in kai zaka kawar da kanka da kanka.
To hauka nake zan tsaya sai ka ce wani sanho.
To yau ina ka shirya mana zamu fita?
Ai ni ba ni da wani tsare-tsare sai dai naki. Abin da kika shirya shi zan.
A'a, ya kamata ne ka samu mana gurin zuwa a cikin satin nan insha Allah. Allah a satin nan.
To shikenan sai ai haka. Asi.
Ni ba na son maita. Mutum ya ce baya son ka, rabu da shi, ba shi da space ɗin saka a cikin ransa. Ka rabu da shi, ka ƙyale shi, ka ƙi ka ƙyale shi, wannan wani irin abu ne?
Me yayi kuma?
Shi yana so na, ya ce mishi ba space ya bar ni, ina da wanda nake so.
Ai laifin ki ne ta ganin wasu irin yara da jajayen kaya.
Ta yaya?
Ai samu zaki ki da kike iya sa iyana.
A ni fa gaskiya ba a koya maka a gidanmu ba.
Wallahi bugun tamallo zaki mai.
Ni ba a koya min ba, bari in je in sallame shi yanzu zan dawo.
Ɗauke budurwata.
Tam saurayi na. Munafuka. Kika ƙara kallo na sai na watsa miki ƙasa a ido. Ni ne kana kira munafuka? Eh, ke munafuka.
Kai nan, sai ya lalace, duniya fa, sai ya kwase gaba ɗaya.
Maƙota. Maƙota.
Yana kin shigo kamar ranki a ɓace.
Wallahi wata 'yar sa ido ce ta ɓata min rai yanzu a wurin nan.
A haka mutane suke, ba su da aiki sai sa ido.
Haka ku zan ta tsokane musu idanuwan nasu.
Ba su da idanunsu. Ba su da idanunsu sai ta kallon abin da ransu baya so.
Baka dai manta ba ka zo min da sako na ko?
Wannan waye yake shirin shiga gona ta?
Sai dai in kai ka bashi dama ya shiga gonar taka.
Menene maka ciyawa ne?
Asiya, karfa garin nome ciyawa ya je ya ebe amfanin gona ya tafi da shi.
Ba zai noma amfanin gonarka ba sai dai in kai ka bashi izini.
A'a, tsaf, ni in bashi izini ba zai ba Asiya. Idan ta ni ne ma ya bar min ciyawan ma a gonar kar ya taɓa min ita.
To shikenan yanzu ina saƙona.
Baki manta ba shi. Saƙon kenan nan.
Haka tsirara?
Kuma kin yi gaskiya fa. Ina zuwa yawwa. Ina da wani emblem bari in baki sai a sa a ciki. Haka yayi ko?
Na gode.
To ba dole na iya kula da gonata ba. A nan fa nake shuka kuma a nan nake girbi.
Wannan kamar ka fesa maganin ƙwari ne. Za ka zo mu fitan ne?
An jima dai. Ya yi gobe ce mun nisa.
To shikenan. Bari in je in sallami wancan ɗan zaune gari banzan. In shiga gida.
Asiya, kar fa ki soke shi a gabana. Ki je gurin shi kuma ki faɗi wata magana ta daban.
A'a. Idan kana ganin ƙarya ne mu je tare sai mu sallame shi tare sai mu shiga cikin gidan ai.
A'a ba ai abin bai kai ga haka ba.
To shikenan. Bari in je.
To ba damuwa. Sai na zo. Bye bye.
Na caccan ne kuma da envelope?
Ah, maybe ya bani wannan abin ne don yana ganin ko zai siya zuciyata, to ƙarya yake.
Amma
Me?
Menene me? Asiya, ni ne ka saka da sai za ka tafi ko? Ni ne munafiki.
Na faɗa.
Ni ne ngon ni ne za ka zuba kasa ido rẹ̀ àbí?
Eh.
Yaro nan sai da dake ka wala. Eh? Ba zai yi da ke ba, da maman Asiya zai shiga ciki ya yi.
Daidai yake da ke.
Ah, daidai ni yake da ni. Wannan yaro ya lalace wallahi. Asiya ya ai kaka da kwala mi sai anu jare. A kwala mi sai anu. Ya lalace wannan yaro. Eh?
Ina naka envelope?
Yaro Asiya ba ya ba Asiya ba Asiya ba Asiya ya lalace. Mama rẹ̀ ba yi magana ba. Ba rẹ̀ ba magana. Asa ido duniya ya lalace. Mama Asiya zai gan si yau.
Bas ina naka envelope ɗin ba ni.
Ba na kan.
Mama Asiya. Ina Mama Asiya? Mama Asiya. Iya Asiya.
Ai baki sani.
Menene? Ba ya zo ya yi salama ba ne. Ina Mama Asiya yake? Mama Asiya.
Tana ciki.
Mama Asiya. Eh? Mama Asiya.
Wai wai nake miki me haka? Ana min kira, me ya faru?
Ya kawo kayan Asiya ne.
To me ta miki?
Ka ja kunnin sisa sosai fa. Wallahi ka ja kunnin Asiya ya zo ya fada misi ne zai ci ba Asiya.
Ke? Kin san ku abin da yake faɗi, kina da hankali kuwa? Ki shigo gidan mutane kina zage-zage?
Menene? Akwai hankala, akwai hankala.
Ke na gafara can.
Akwai hankala.
Asiyan da ke neman aikin bata a can a waje. Ki je ki same ta a waje mana. Ai daidai take da ke.
Mama Asiya. Ya lalata yarinyar nan, ya ɓata Asiya, Mama Asiya ya ɓata Asiya.
To ki abin da zaki yi.
Zai yi kuka da ido rẹ̀ zai
Ke zaki kuka. Ke zaki kuka ba ita ba wallahi.
Ni bai zai taba kuka ba. Bai zai taba kuka kan Asiya ba, Asiya lalata ce. Asiya ya lalace, ya bi white moto, ya bi ferry moto, ya bi beki, ya bi ja. Mama Asiya ya lalata Asiya.
To shikenan, ai dama kuwa kuke da hasada. Duk mutumin da Allah ya buɗa masa haka kuke ce mai dan iska. Duk masu kuɗin garin nan yawanci in dai Allah ya buɗa mutum sai a ce masa ai dan iska ne saboda hasada da kyashi da bakin ciki. Ta Allah ba taku ba.
Wane ne yana hasada? Mi ne hasada? Asidi hasada asidi menene asidi? Bai yi asidi ba. Bai yi asidi ba. Ka gyara Asiya, Asiya ya zama mutum Mama Asiya.
Zo ki fita. Kwanci miki mutunci. Wallahi zo ki fita kwanci.
Wallahi Mama Asiya ba ka yi.
Ke kin isa ki ce zaki wani abu ne ke?
Lafiya ya dai.
Ya dai kina ganin kin zo a cikin gidan mutane dan hauka. Ke ba ki da hankali ne?
Ina ruwanka ne? Zai ci ba Asiya ne. Asiya bai ji magana.
Da Allah tsaya. Iya min kin taka doka. Ba a shigowa cikin gida a yi rigima da masu gidan, kin gane? Ko me aka miki ke kika siya, ki bari idan ta fita waje sai ki cakume ta a titi. In ya so ki dake ta ko ki mata duk abin da za ku yi sai ku yi.
To ke ai yanzu abin da za a yi, sai ke ki zo ki dokan mata ni.
Tun da aike gida ɗaya muke da ke, mun saba dama, ba tsoron ku nake ji ba gaba ɗaya. Ko doka ba ta hau kanki ba.
A'a, ni ko me ya min zafi? Ba abin da ya min zafi, ba ruwa na.
Ke, ki zo ki fice daga gidan nan.
Ke zai fita ba?
Ko ki rena wa kanki wayo, zo ki fita.
Ya rena kai wayo?
Zo ki fita na ce.
Baba, kariya ne wannan ya.
Ba za ki fita ba ko?
Bai zai fita ba. Bai zai fita ba, mama zai ya mahukaci. Ba zai fita ba, menene zai yi? Ah! Ah, zai kase. Mama, mama, zai kase.
Ka faɗa min.
Okay, assassin my love. La ilaha illallah. Ya na ga ta fito da gudu kuma.
Ai dama na faɗa maka mahaifiyata bataliya ce. Iya mi lafiya?
Ka tamaye warka mana. Eh, ah, mana zai wuce, zai wuce.
To, Allah ya baki haƙuri. To budurwata. Ni zan wuce.
Wallahi kwanan nan zan fara yanka a gidan nan. Kwanan nan zan fara yanka a gidan nan har sai mutum ya shiga taitayinsa. Ba na tsoron kowa, a shirye nake in shari'a da kowa wallahi. Wallahi. A ci gaba da raina mun wayo.